Wasu 'yan bindiga ɓata gari sun shigo suka fara musanyen wuta da 'yan banga, sannan har aka samu abun nan suka samu dama suka harbi sojoji guda biyu, sannan aka ce sannan sun tafi da mutum ɗaya, sannan sun ɗebi mata a guda huɗu, sannan sun ɗauki namiji guda ɗaya.
To kamar daga ina haka suka shigo kuke zargi?
Gaskiya sun shigo ne ta bayan gari, ba mu san daga inda suka fito ba, amma dai sun shigo ne ta bayan gari lokacin da an dab in ƙarfe 5:30 kusan mutane sukan dan fita, akan dan je diga da haka dan sayayya. Sun yi la'akari da irin wannan lokacin babu mutane a gida, ai babu mutane a gida, kawai sai suka shigo kawai suka fara wannan musayyan wutan.
Kamar garin naku na Gwana dama yana iyaka ne da waɗanne garuruwa ko ƙauyuka haka a jihar Bauchi ɗin kenan, ƙaramar hukumar Alƙaleri?
Garinmu, ƙaramar hukumar garin ne tana makwabta ne da kusan Taraba State.
To kamar a wannan harin haka da ka ce an ƙaddamar muku, mutum nawa aka kashe a rahotanni da kuke da su?
Gaskiya a rahotanni da muke da shi dai, wanda muka sani shine an kashe soja guda biyu. Sannan sun harbi dan banga guda ɗaya.
Mutanen gari fa?
Mutanen gari sun ɗauki mata huɗu, sannan su namiji guda ɗaya.
Kamar babu waɗanda aka kashe a cikin mutanen gari?
A cikin mutanen gari har ga Allah babu wanda aka harba, amma akwai wani gari kusa da mu ana ce mata Digare, sun a cikin harbe su yan bindiga sun bullet ya tashi ya je harbi wani yaro a can makwabtanmu, har yaro ma ya mutu.
Shi kuma ɗan bangan fa, ko kun san wani hali yake ciki wanda kace an harba?
Dan bangan da halin da yake ciki gaskiya ba lalle ba ne, saboda kwakwalwansa suka fasa. Muna an ta yiwa ma yanzu ba lalle ba ne dai gaskiya.
To kamar a yanzu haka wani hali kuke ciki a garin na Gwana?
Yanzu halin da ake ciki kuma mun bar garin, yanzu haka ma magana da muke da kai bana garin, mun bar garin da matanmu da iyayenmu.
Kamar ya girman garin yake haka, aƙalla mutum za su kai nawa?
Gaskiya akalla garin gaskiya mutane da su kai irin 2,000 haka ko sama da haka.
To wannan shine karo na farko da aka kawo muku irin wannan harin ko kuma dai an taɓa yin haka a baya?
Wannan tun da ake wannan harin shine na farko a Gwana, shine na farko da aka fara kawo ma.
To kamar akwai wasu alamu haka da kuka gani a 'yan kwanan nan na ƙaddamar muku da hari?
Eh, to akwai alamomi, saboda menene, yawanci mun samu irin daga irin bakon fiska, kaga wannan ya wuce, wannan ya zo.
Kun tuntuɓi jami'an tsaro da kuka fara ganin baƙin fuska, ko me suka faɗa muku?
Tabbas an kai report wa lokacin da muka fara ganin wannan baki bakin fuska, an kai report wa polisa har suka kama mutum ɗaya.
To amma da aka ƙaddamar muku da harin kun sanarwa su jami'an tsaro?
Eh, na yau din kenan?
Eh, na yau ɗin.
Ai da jami'an tsaron suka yi musayin wannan wutan ai.
Ko akwai wasu da kuke zargi haka da kawo muku wannan harin misali, ko dai wasu da suke tada zaune tsaye dama a yankin naku?
Gaskiya ba ma zargin kowa saboda ba mu san waye ba ne kamar wannan harin har ga Allah. Amma dai shi wannan yankin kasan musamman muna yankin akwai ana hakan ma'adanai a wurin, kamar irin su kwalli haka.
Na'am, kuma akwai baƙin fuska da kace suna shigowa, su ma aikin haƙar ma'adinan suke yi?
Eh, a wayannan bakin da suke shigowa don gaskiya a cikin 'yan kwanakin nan ne wayannan bakin muka fara ganin irin wayannan alamu alamu. Mu abin da muke so shine ƙasar mu shine mu samu zaman lafiya, sannan idan yadda akwai yadda za ta yi gwamnatin jihar Bauchi yadda ta taimaka mana da jami'an tsaro wannan yanki namu.